إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Litinin, daren 13 ga watan 5, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda ya daidai da 26 ga watan 11 shekara ta 2023. Wannan kuma in Allah da shi ne kaset na 904 daidai cikin jeren karatuka da ake gabatarwa daga cikin wannan littafi na mai albarka, littafin Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Taken karatun kuma shine karatun hadithi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ya azurta mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wassalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Ana kuma jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, wato Darul Hadith Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makanta ce da Malam Albani ya gina, Allah ji kanshi da rahama, kadai don cimma manufofin da awarsa ta fatan Allah yi da nufi. Allah shige mana gaba ya sa mu kare lafiya. Ga tambaya wannan ya ce, malam, shin zakafin da kai na faɗuwa akan mutumin da bai da abin da zai yi da shi? Eh, insha duk wanda bai dama sai wanda yake da shi ne zakat ke, ko ba ma ta fita kai ba. Wannan zakar dukiya da ta noma da ta dabbobi ai sai mutum na da shi. To haka wanda bai da hali shikenan zakka ta faɗa kansa. Haka wanda ke da hali ki bayarwa har sai da aka dawo sallar idi, to shi ma babu wannan zakar da kai, yayi asarar wannan ladan da ake samu. Tambaya ta bai ce, hukuncin yin azumin ramuwa a ranar Juma'a ko Asabar? Babu laifi, ya halasta mutum ya rama azumi ko a ranar Juma'a ne ko rashi, bai da iyaka. Azumin nafila ne aka ce kada a yi ranar Asabar, ba azumin ramuwa ba, domin azumin ramuwa daga cikin azumai na farilla. Tambaya ta uku ce, hukuncin mutum ya yi kyauta sa'an nan ya yi gori. To wannan ai duk hukunce-hukunce ne ma wanda suke a zahiri. Mutum ya yi kyauta kuma zo ya gori, to yana ga cin la tubtilu sadaqatakum bil manni wal adha. Allah ce ka ku ringa rusa ladan zakakku ta hanyar gori da kuma cutar da waɗanda kuka yi wa sadaka ɗin. Da haka wanda ya zo yana gori ga wanda yawa kuma babu wani abu da ya jawo haka ɗin ta ɓangaren shi wancan ɗin, to shi kenan babu, ya rusa sadakarsa. Ina fata mun fahimci wannan abu. In ya tabbata ya zama gorin kenan ko? Wallahu musta'an. To malam ce babu muna karatun babu nuzuli Isa Ibnu Maryama alaihi assalam, wato babun da ke bayanin cewa Annabi Isa dan Maryam a nan ƙarshen duniya zai sauko, amincin Allah ya tabbata a gare su. Mun karanta hadisi muna sharhi, lokaci ƙure mana, za mu ɗan sake karanta shi dai zama wannan matashiya. Imam Bukhari ce qala haddathana Ishaq qala akhbarana Yaqub bin Ibrahim qala haddathana Abu Salih an ibn Shihab أن سعيد بن المسيب سمع أبا هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم والذي نفسي بيده ليوشكن أن ينزل فيكم ابن مريم حكما عدلا فيكسر الصليب ويقتل الخنزير ويضع الحرب ويفيد المال حتى لا يقبله أحد حتى تكون السجدة الواحدة خير من الدنيا وما فيها. ثم يقول أبو هريرة: واقرأوا إن شئتم وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا. حديث ما لا سمع جمال من إسحاق wato Ibn Rawiya kenan a zance mafi nagarta, ya ce qala haddathana Yaqub, ya ce Yaqub Ibrahim ya ba mu hadisi, qala haddathana abu abi babana ba ni hadisi, an Salih, daga Salih, an Ibn Shihab, daga Ibn Shihab, anna Sa'id ibn al-Musayyib sami'a Abu Huraira, Sa'id ibn Musayyib ya ji Abu Huraira radiyallahu anhu, Allah kara masa da kala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce wallazi nafsi biyadihi, na rantse da Allah wanda raina ke hannunsa, la yushikanna an yanzila fikum Ibnu Maryam, ya kusa Annabi Isa dan Maryam ya sauko a cikin ku, hakaman yana mai hukunci, adalan kuma da adalci. Fa yaksiru saliba, in ya zo zai kakkarya guma abin nan salib, gicce wato cross kenan, wa yaqtulul khinzira, sannan ya kashe aladu, wa yada'ul jizya ko yada'ul harb, zai sauke jizya ko kuma zai soke yaƙi. Wa yafidal malu, dukiya za ta malala, hatta la yaqbalahu ahadun, har sai ya zan ba wani wanda zai anshi sadakarka, hatta ta kuna sajadatu alwahida, har sai ya kai ga sujuda ƙwara ɗaya gyal, khairu min ad-dunya wa ma fiha, tafi duniya da abin da ke cikinta alkhairi. Thumma yaqulu Abu Huraira, sannan Abu Huraira Allah ƙara masa da ya ce iqra'u in shi'tum, idan kun so ku kanta wannan aya za ta taya ku fahimtar wannan magana, shine wa in min ahlil kitabi, ai babu wani cikin ma'abota littafi su ne Yahudu da Nasara, illa la yu'minanna bihi qabla mauti, face sai imani da shi kafin mutuwar shi, wa yawmal qiyamati, ranar qiyama, yakunu alaihim shahida, zai zama mai shaida akan su wa'annan mutane din, wato abin nan din a wanda suke abin nan wake da suna abin nan su mabiyan nasa. To mun kanta wannan hadisi jiya a gurguje, lokaci ƙure mana, za mu dawo mu sake sharhinsa. Ina fatan mutane ba su manta ba wannan aya ɗin an ji an bincika ko kan damiri ya udi ila man kenan ko mutane ina ba da kana dariya ne ba a duba komai ba kenan. Mujibin da na san ya duba sosai. To gabobin hadisin bari mu kanta su kamar da Malam Ibn Hajar ya masa sharhi mu bi su haka. Eh, sannan sai a kakkaɓe ƙurorin da aka kaɗa wa matsala ita kuma. Nan da ya ce yushik an yanzila a fikum Ibnu Maryama, sai ce ai fi hadhihi umma, a cikin wannan umma, ba yana nufin sahabbai ba. Kun fahimta? An yanzila fikum yana nufin ne fi hadhihi umma, ba wai cikin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Fa innahu khitabu li ba'd al umma man la yudriku nuzulahu. Hakaman sai ce hakiman, zai sauko yana mai hukunci ne. Wal ma'ana annahu yanzilu hakiman bi hadhihi shari'a. Ma'anar wannan shine Annabi Isa zai sauko yana mai hukunci da wannan shari'ar ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A cikin wannan shari'a wajibi ne a sallah, wajibi ne zakka, wajibi ne kaza, idan mutum ya sata da shaidu da kaza a yanke mai hannu in yi kaza. Wannan shari'ar da ta musulunci wadda muka sani da ita Annabi Isa zai yi hukunci. Fa inna hadhihi shari'a baqiyatun la tunsakh, wannan shari'a ta Annabi Muhammad tana nan titir, ba za a shafe ta ba. Bal yakunu Isa hakiman min hukami hadhihi al-umma, Annabi Isa zai zama hakimi ne mai hukunci daga su masu hukunci na wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wa fi riwayatin Laysa, arwal Laysa ke cewa an Ibn Shihab inda Muslimin hakaman muqsidan. Muslim ya rawaito wannan hadisi ya ce hakaman, nan Bukhari ya ce adlan, shi kuma Muslim sai ya ce mene? Muqsidan. Me bambancin su? Duk da ya ko?
Yawa, da abu ɗin da muqsidan da adlan. Walahu min tariq Ibn Uyayna an bi shabin imaman muqsidan, zai sauko ya zama jagora mai adalci. Zai ce wal muqsidul adil bi khilafil qasidi. Yace in aka ce muqsid shine mene? Mutumin da yake mai adalci. Amma aka ce al qasid, shi kuma ya zama azzalimi kenan. Shi sa Allah ya ce wa ammal qasiduna fakanu li jahannama hataba, ko alqasiduna azzalimuna kenan, su za su zama kirare na wutar jahannama ne. Malai ce wali Ahmad bin wajen akhar an Abi Hurairah iqra'uhu min rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama assalama. Imam Ahmad ta wannan hadisin ta wata fuska daga dai Abu Huraira. Abu Huraira ce ko gaya wa Annabi Isa in ya zo cewa Annabi yana mai sallama. Ina fatan fahimta. To ta kai ga Abu Huraira shi da kanshi in ya ga dan saurayi sai ce to wala Allah ta tulu bikal hayat, me yawa za ka yi tsawon rai. Ina fata duk gani suke kaman duniya ta kare daga lokacin nasu ne ma. Yawwa, to ko kai ne aka ce ya ƙetar batin sa'ati kaga abin nan, ai kai ma ka sa. Ko malamai da yawa suna predicting duniya ta tashi da wuri. Ko Abubakar Gumi, Allah ji kanshi da rahama, shi ma ga nake kawai an zo ƙarshe za ta tashi. Ina fatan bance wannan abu. To haka za ga dai duniya ga ta ne yadda abubuwan suke cancanzawa da yadda ake ba da misalan wasu abubuwa da yadda Annabi ya ce in ta zo duniya ƙarshe haka za zama fitintun, za ga cewa duniya dai ta dai zo ƙarshe. Musamman a cikin wannan babin za mu kanta hadisin da Annabi ke cewa misalin mu musulmi al'ummarsa da Banu Isra'ila kamar ma'aikata ne, wannan ya aiki daga safe har zuwa azhar, Yahudawa kenan, aka ba su lada jinginar da aka yi da su. Aka zo wannan suka yi aiki daga azhar zuwa la'asar, to aka ba su, aka yi payment ɗinsu, aka biya su. To wanda rage shine rana za ta faɗi, shine tashin kiyama ɗin. Su ne mu aka ce al'ummar nan sai aka ba mu aiki, kuma sai Allah ba mu duka kuɗin da ya biya wa'ancan guda biyun, da na safan da na yamma. Kun gane abin kuwa? Yawwa, to kaga in ka lura lokaci daga ƙarfe mu ɗauka ga safe yana fara ƙarfe 7 har zuwa ƙarfe 4, zaka lissafa awa nawa kenan? Awannin da yawa ko? Ya wuce 8 malam. Ko? Ai daga safe ƙarfe 6 zuwa 12 awa 6 ne. Daga 6 zuwa 4 kuma fa, daga 12 zuwa awa 4. Kaga awa nawa kenan? Awa 10 kenan, ko ba haka ba? To daga nan kuma zuwa magarba nawa ne? Ba shi da muke sallah ba, awa 2 kenan. Ma'ana to a duniya an kwashe wancan lokacin. Mu yanzu abin da ke wanda ɗan kaɗan ɗin ya rage shine za mu zo mai abin nan. Shine muke ci har muka ci shekara 1400 a ciki, a cikin abin da ya ɗan ragu kenan. Shi yasa da suna kallon kiyama ta kusa, su masu predicting su ma na tura suna ta ganin wannan abun da yawa dai ana ganin cewa ta kusa. To Allah dai ya sa mu kare lafiya. Kusan kam ta kusa, kuma ko bata kusa a yi ta kare gaba ɗaya akai taka ta kusa, ko ba haka ba ne Malam Aliyu? Ali kada kai yake. Allah samu dace. Ka san ka tara duniya ka fi ganin duniya da kyau. Kana ɗan digirin kamalan, kana ganin kana jan first class, kana ganin kai fa za ka haye, ko kuma kana mene, ka fara samun yan kuɗin ka, shagon ka yana ɓaka da guda ɗaya sun zama guda biyu yanzu, sai ga anya a ɗan jira di tukuna. Abin da ke wajen Allah ya fi wannan, amma ga wanda ya dace da zuwa ɗin kenan. To Abu Huraira al'adar shi idan ya ga saurayi sai ce in ka ga Annabi Isa ka gaya masa Annabi Muhammad na mai sallama, sannan kuma ka ce ni Abu Huraira ina gaishe shi. Ina fatan fahimci wannan abu. Kaga a wajen salaf babu tantama wajen zuwan Annabi Isa kenan. Allah samu dace. Sai ce wa inda Ahmad bin hadisi Aisha ta wa yamkuthu Isa bin Isa fil ard 40 sana. Imam Ahmad ya ce a wajen Imam Ahmad ta hadisi na Aisha cewa idan Annabi Isa ya sauko zai samu shekara 40 a cikin wannan duniya ɗin kafin ya koma ya mutu kuma. Walid Tabarani sai ya zo a wajen Tabarani min hadisi Abdullah bin Mugaffal yanzu li Isa bin Maryam musaddiqan bi Muhammadin ala millatihi, cewa Annabi Abdullah dan Mugaffal wato cewa Annabi Isa zai sauko kuma yana mai gazgata Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama akan addini, sai zama kenan mai imani da Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. A wannan yar tattauna da muka yi, ya tabbatar mana da mene? Annabi Isa zai sauko, zai zama haƙi mai hukunci da wannan shari'a, sannan kuma zai zama mai imani ne da gazgata Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Da haka idan Annabi Isa ya ɗauko ya sauko, ba da Injila zai aiki ba wadda aka bashi. Ina fatan fahimta. Kenan matsayinsa ya canza daga wancan, ya samu ƙarin matsayi kenan. Me ya samu ƙarin matsayi? Shi annabi ne mursali, an ba shi littafi, sannan kuma ya zama cikin mabiyan annabin da ya fi dukkan sauran annabawa, kuma ya aiki da littafin da ya fi dukkan sauran littafan. Kuma ci gaba ko ba ya samu? Ci gaba ya samu. Ina fata mun fahimci wannan abun. Dama Allah ya ɗauki alƙawari tsakanin shi da su annabawan gaba ɗaya, inda yake cewa la tu'minun bi wa la tansurunnahu. Qala aqarrtum wa akhadhtum ala dhalika isri? Qalu aqararna. Qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidina. Ina fatan fahimta. Allah ya tara annaba cewa idan na aiko wani annabi daga baya, za ku gasgata, za ku yi imani? Suka ce duka sun yarda za su yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Allah samu dace. Duk zan goyi wannan magana in mun gama karatun nan. Allah samu dace. Malam ce fa yaksiru saliba, da ya zo a cikin hadisin cewa Annabi Isa zai kakkare cross, wa yaqtulul khinzir, ya kashe aladu. To yanzu wannan mas'ala tana ga cikin mas'alar da masu inkarin nuzul suke magana. Yanzu me yasa ba a kakkare cross din ba? Kun fahimci wani abun? Me yasa ba a kashe aladun ba a yanzu? Me yasa Annabi bai kakkare cross ba? Me yasa bai kashe aladun nan ba? Kuma Annabi Isa zai zo kawo wani sabon addini zai kawo. To shine sai malai ce ayyub ilu dinan nasraniya. Abinda ake nufi shine zai rusa addinin nasaranci da an yaksira salibatin, zai kakkarya cross haqiqatan, a bisa haƙiƙa in ya samu sai ya kakkarya. Wa yubtilu ma taz'umuhu nasara min ta'zimihi, zai wargaza abin da nasara suke riyawa na girmama Annabi Isa, su kai shi matsayin Allah maɗaukakin sarki. Shi ne ma'ana yaksiru saliba ɗin. In ya tar da shi, zai sauko da shi ya kakkarya. Sannan ganin gashi ya fito Annabi Isa ne da kansa, sai zama sai rusa wannan da'awa da suke akan. Za ka kaga an addinin nasaranci zai tashi aiki kenan daga wannan lokaci din. Sai ce wa yustafadu minhu tahrimu iktina'il khinzir wa tahrimi aklihi wa annahu najisun. To malaka wata magana cewa to daga wannan hadisin kuma za a fa'idan cewa aje alade haramun ne, sannan cin alade haramun ne, sannan kuma najasa ne shi. Li'anna shay'al muntafa bihi la yushra'u itlafuhu, domin duk abin da yake amfani da shi to fa shari'a ba ta shar'anta asarantar da shi. Wa qad taqaddama dhikru dhalika min dhikru shay'in min dhalika fi awakhir buyu'i. Yace bayani ya gabata a can a babin ciniki. Waqa inda Tabarani fil Awsat min tariqi Abi Salim an Abi Hurairah fa yaksiru saliba wa yaqtulu khinzira wal qirada. Yace zai karya cross, ya kashe aladu kuma da birai. Zada fihi alqirda wa isnadu la ba'sa. Yace kuma ƙarin da ya zo da magana har da birai, wannan babu laifi a kansa. Wa ala hadha fala yasihu al-istidlalu bi ala najasati ayn al-khinziri li'anna qirda laysa bi najisin aynan ittifaqan. To kaga wannan zai nuna cewa kenan ba shine dalilin da ke nuna cewa alade najasa ba ne, saboda ai tunda an ƙara da biri, to shi kuma biri ittifaqin malami shi ba najasa ba ne. Yace wa yustafadu min aidan taghayyiril munkarat wa kasr alatil batil. Kuma za a kafa idatu da wannan hadisi cewa idan aka samu munkari to lalle a canza shi an samu iko. Duk wani kayan ɓanna in aka samu sai a rusa shi. Idan kana da iko aka ce nan gidan giya ne, to ka tashe shi aiki. Idan kana da iko aka ce wayannan kayan kaɗe-kaɗe ne, to duk ka tashe su aiki, duk ka ƙwaƙƙona su. Jama'an fahimci wannan abun ko? Sai ce wa fi riwayata Ata ibn Mina an Abi Hurairah inda Muslim wala tadhhabanna ash-shahana wat-tabaghud wat-tahaduth wat-tahasud. Shi dai wannan hadisin tarwa Abu Huraira, Allah ƙara masa yadda, wajen Imam Muslim, ya ce idan Annabi Isa ya zo, tadhhabu ash-shahana, gani gani za ta tafi. Wannan gani gani sa'an ka ne, kana mai kallon uku kwabo, shi ma na maka kallon uku kwabo. Ana haka ko ba haka?
Ko shagon sha ɗan fara cika kana mai, to shi ma duk za ta tafi. Wata ba gudu da ƙiyayya, kaji kana ƙin wani, kana jin haushin wani, to duk wanda zai tafi. Wata hasud, hasara da za ta tafi. Ina fatan fahimta. Me yasa? Saboda addini kamar za mu zo mu je zama addini guda ɗaya ake, addinin musulunci tsantsa, kuma gashi ana karantar da shi a bisa yadda yake. Sannan wasu abubuwan da ke jawo waɗannan abubuwa shine abin da ke jawo hassada da ƙiyayya da gani-gani shine kana gudun wane kada ya cinye, wato kada ya shanye ƙwaryarka, wato kada wane ya haye abin da kai kake ganin in ya samu wannan kai kuma ka ci baya a rayuwa. To an samu rayuwar da yake ba wuta da wannan abun, kamar da mu zo mu ji dukiya ce dai ko ga ta nan kowa da shi, gida ne ko kowa na da shi, ya zama kowa na da shi, to da wa za ka fi shi kuma? Ina fatan fahimta. Yanzu ba ƙoƙarin kada a fika ba ne kake ta wannan abu, to kowa bai fika din ba, kai ma kana da shi. To haka duk sai wannan hali na bakin ciki da abin nasu fati. Kai a za mu karanta a hadisi ma har annabi ke cewa har yaro sai ya samu maciji ta wasa da shi, kumurci ya fito yaro ta wasa da shi, ba abin zai mashi. Kuma kura da akuya su zauna a ɗaki ɗaya su fira. Ina fata an fahimta. To kaga shi zauna mana nesan mu da Allah ne ke sa muke shan wahala. Wallahi nisan mu da Allah ke wahal da mu. Allah tsare mu. To malam cewa kaulu wanda yake cewa to kun ga wannan karya cross da zai da kashe aladu da zai, shin wannan abin ya saba wa shari'ar manzon Allah ne? Ballantana a ce ai gashi ya saba shari'ar manzon Allah. Tambayoyin da aka yi cewa me yasa annabi bai kashe alade ba, bai kashe biri ba, bai kare cross ba? Na'am, a wancan lokacin bai yi ba, amma yanzu da annabi ya ce zai yi, kuma ya faɗa mana da hukuncin shari'a shi zai yi. Idan annabi Isa ya wannan da me yake nan? Da umarnin manzon Allah. Ina fata mun fahimta. Kuma an faɗe shi ne a siga ta mene? Fi a siyaƙil madah. Ina fatan fahimta. A yabo ne ga annabi Isa cewa zai gyara addini, zai saita daga cikin abin saita ɗin ne ma zai bas addini ɗaya kawai zai ansa, ba ko dai musulunci ko kafirci, ba na biyu. Ina fatan fahimci wannan abu. Don haka a ciki duk za a kaudo yana abubuwa ɗin. Ka kenan ba wani abu da ke saɓanin abin da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Da a ce yanzu annabi Isa zai zo ne ce a daina musulunci, a daina sallah, kaga kawo saɓani kenan. Kai ko da a kaddara ba musulunci ba a daina ba, da zai kawo wani abu da aka san dauratan kuma annabi da labari in ya zo zai haka kuma yi bi wannan abun, to wannan ya zama shari'a kuma. Misali annabi Muhammad kan cewa idan Allah ya tsawaita ran shi sai ya zama babu mushriki a jaziratul arab. Ai mun kanta hadisi a Bukhari, kun tuna? To a zamanin manzon Allah suna nan kuma akwai banu wane ne, Kainuka wane ne, akwai Nasara Najiran, akwai suwaye, akwai suwaye, suna nan. Har Abubakar ya tafi shi ma suna nan. Sai fa a sai na Umar ne bayan an yi nisa suka yi wata yaudara. Umar ya ce to fa ina ganin ya kamata mu kore su, dama annabi ya ce idan da zai samu dama da sai ya zama jaziratul arab babu wani addini sai addinin musulunci. Yanzu wannan abin da Umar ya na korar dukkan wani arne da ke ƙasar lokacin yankin ƙasar jazira ɗin nan ya saba manzan Allah ne? Amma a zamanin manzan Allah ai bai din ba, amma annabi ya yi ishara in aka samu dama a yi haka din, idan lokaci za a yi wannan lamarin, dole bai saba ba. Kuma kamar magana Ka'aba da annabi yake cewa lokacin hijir Isma'il, annabi ya san ba daidai ba ne ake abin, amma ya haƙuri a lokacin, amma ya nuna wata baiwa Allah Aisha na Aisha Allah ƙara cewa ga yadda abin yake. So da bayan ba shi kuma aka rushe, ta nuna wa ɗanta Abdullahi ɗan Zubair cewa ga yadda abin yake, aka zo aka gyara. Wannan bai ci karo da shari'a na Muhammad ba sallallahu alaihi wa sallama, hasali ma tabbatar da ita din ne. Allah sa kun gane abin. Don haka babu wani tufka da war a cikin wannan abin. Nan da ya ce wa da'ul jizya, sai ya ce wa fi ruwati Kushmihani aljizya madan harb da ya zo a nawa kenan. Wal ma'ana anna ad-dina yasiru wahidan, ma'anau cewa zai sauke jizya ko zai aje yaƙi shine addini a lokacinsa zai mu guda ɗaya ne kawai.
Fala yabqa ahadun min ahli dhimma yu'addi al-jizya, sai zama babu wani kafirin amana da ke ba da jizya. Ina fatan fahimta. Kenan a wajen su ake ansan jizya? Kafiran amana ko? To sai ya zama to da aka zo sai ya karanta sai suka musulunta, ba to wajen wa za a ci jizya kenan? Kun gane abu? Ba in ya zo ne ce na soke jizya ba, kenan aiki ne zai yi, sai ya zama an zama duk musulmi addinin musulunci suke wannan Ahlul kitabi din, sai zama ba inda an shi jizya kenan. A ma'anance an soke jizya aikace kenan. Sai ya ce wakila ma'ana, wasu ka ce ma'ana shi annal mala yakthuru hatta la yabqa min man yumkinu sarful mal jizyati lahu. Wani ya ce kuma malamin yake cewa ma'anarsa shine dukiya za ta yi wata aure lokaci din har sai ya zama idan ma an anshi jizyar ba abin da ya da ita. Kun gane? Yawa, to tun da an ansa ba abin da za a yi da ita, to babu amsa ansa, babu dalilin ansa, sai ba su ba zai anshi jizya a hannunsu ba. Sai ce fatarakal jizyata istighna'an anha, sai zama ya bar jizyar ne saboda an wadata daga ita. Kowanne ne ma wadatuwar ne za a yi daga ita, ko musulunta duk za su yi dai, za a sauke jizya da kamar da manzon Allah faɗa, kuma haka zai faru insha Allah ta'ala. Wa qala Iyad yake cewa yahtamilu an yakuna al-muradu bi wada al-jizyati taqriraha ala al-kufari min ghairi muhabatin. Shi kuma Iyad yake cewa jizya da aka ce za a sauke, ma'anar shi shine za a tabbatar da ita akan kafarai ba tare da shayin komai ba. Wa yakunu kasratul mali bi sababi zalika, sai zama to yawan dukiya da ta za a zo a karanta sanadiyar ta shine wannan din jizya ta yawaita, an samu sai gwamnati ta samu kuɗi da yawa kenan. Allah samu dace. Ko wannan shine abin da malam sai inda yake cewa fa yafidul mal aw yafidul mal bi kasr bi fatih awwali wa kasr fa'i yafida wa bidad al mujama da dadun mai ɗigo, ya ce yaksuru ai dukiya za ta yawaita. Wa fi riwayatil Ata ibn Maina wal yad'u wanna ila al mali fala yuqbalu ahad fala qablu ahad. Yace za a zo ana neman dukiya, kana so ka ba da sadaka amma ba mai ansa. Malai ce wa sababu kafratihi, abin da ya jawo yawaitar dukiyar, nuzulul barakat, shine sauka albarkoki, wa tawalil khairat, alkhairai za su ringa biyo baya wannan abun wana, bi sababil adali, sakamakon adalci, wa adami zulmi, da rashin zalunci. Wa hina idan a lokacin ne tukhrijul ardu kunuzaha, ƙasa za ta fidda duk arzikinta, wa taqillu ragabata fitina ilmali, sai kuma kwaɗayin dukiya sai ya karanta, la ilmihim bi qurbi sa'a, saboda mutanen da ke zamanin sun san fatashin kiyama ya kusa. Jama'a kun fahimci abu? Ma'ana a wannan yadda ke cewa ba kamar da Qurtubi ya faɗa cewa sakamakon an san jizya da aka yi wajen duk kafirai ne za a tara dukiya ba. A'a, yanzu alkhairi ne zo saboda mene? Adalci, albarka za ta yawaita, ƙasa za ta fidda arzikinta, ko ina za a ga samun arziki sakamakon ya ce mene? Al'adali wa adamin zulmi, sakamakon adalci da rashin zalunci. Kenan idan muna so ƙasarmu ta zauna lafiya a samu arziki, sai mun nesa da mene? Sai mun nesa da zalunci, sai an mene? Sai an shimfiɗa adalci. Daga lokacin da muka sanya zalunci ya zama shine wanda ya fi iya zalunci, shine ya fi iya wayo, sai ce kai wane yana, wane ya iya abuwa, kai wane yana experience. Ina fatan fahimta, wato ya iya wayau na cin zalun mutane. Kun fahimta? Ko kuma rayuwar daji, mai ƙarfi ya danna mara ƙarfi, to shikenan ba wanda ya ji daɗin duniyar. Kamar yadda kake gani yanzu haka, waye mai jin daɗin duniyar? Ko Turawa ka je ƙasar su ma ba daɗin suke ji ba. Amma matsalar da suna control ɗin menene? Duniya, suna control ɗin media, shi sa baka ji. Amma irin tashen bama-bamai ɗin nan da kashe-kashe da mutum kawai je kashe kanshi da kanshi, yanzu mu nan sai ka daɗe baka ji wani ma kashe kanshi ba, musamman mu aiki bana nan musulmi, ko ba haka ba? Amma su can kawai sai ai zai wahala, kusan kullum ne ana samun cases irin wannan. Wani ya shaƙe kanshi, wani ya sha guba, wani ya sa bindiga ya harba kansa, wannan ya je ya samu tsofaffin gari ya harbe su, wani kuma sai ce mata su ne ke da laifi, duk sai ji kama kashe mata.
Ina fatan fahimta. Sai ga mutum ya tashi a kulob, ya girma a kulob, kullum sai ya sha giya zai bacci. Sai gansu, ba kwa ganin su ko a fim ɗin suna sa ga irin inda ake kashe wuta a sa jan gulab nan da bulu ɗin nan haka, ka ga mutum na ta hajijiya kawai irin kamar wani mahaukaci haka. Wai duk yana menene wannan? Ya sauke damuwa. Ka ku ɗauka wani abu ne wani fashion suke, a wai wajen sauke damuwa da baƙin ciki ne. Dan kar ku ɗauka mu kaɗai muke shan wannan wahalar ta duniya, wala su ma suna shanta.
Malam, a marakizin maskuni ɗin ne shine zai samu sakina.
Eh?
A marakizin maskuni shine zai samu sakina a tunanin shi.
Eh. Ƙwarai kuwa, a tunanin sa haka suke. Na taɓa ku labarin mutumin da har mutum ya sa an yanka mai ya ci. Ban taɓa ku nan? Mutumin da ya sa aka ringa yanka mai, aka yanka mai mutum ya ci, ya ci mutum ya ci nama, wai yana so ya ji peace of mind ne a rayuwar shi. Kuma mai kuɗin tsiya ne. Ina fatan fahimta. Amma abin da ya ɗaure mai kai shine wani ɗan tasi musulmi ya ga wannan ga mata ga 'ya'ya, sai ya gan shi hashan bashan yana ta murna, ana ta wasa da mata da yara, ana abin ya ga wannan, wato shi tsammanin shi yawan kuɗi ne zai sa kwanciyar hankali. Jama'a kun san yawan kuɗi ba shi ke kawo kwanciyar hankali ba? Eh? Yawan tara abin duniya ba shi ke kawo kwanciyar hankali ba? Kwanciyar hankali na cikin wannan ƙala Allahu ƙala Rasulu. Ina fata mun fahimci wannan abu. Eh, amma liman tadabbara. Da haka wancan tunda ba musulmi ba ne, wanda musulmi koya yake samu sai ka ga rayuwa ta sha bamban. Da haka dai ran nan dai ta kama dai ya mako ya sa aka kira shi, wai mai sirrinka ne kai da kake sai an kana ta raha, kana ta walwala, baka a fuskar ka ba damuwa. Ka san mutum na cikin damuwa a fuskar ma kana gani, kana kallo za gane akwai matsala. Da wasu ya ce labarin zuciya a tambayi fuska. Za ka ga wannan kallo ko mu a nan Najeriya musulmai, mu musulmi ka kalle mu da kyau, kana kallon musulmi ko ɗan iska ne sai ka ga alama suke tare da shi, ko ba haka ba ne? Amma ka je ka samu arna yayi wanka ya labta mai, sai ka ga duhu da damuwa a tare da shi. Haka ne ko ba haka ba? Eh, in kuna da su a wajen aiki ka je ka kula da shi kenan. Ka ga yanda yanzu kai sai a wani karan mota ka ji mota da wannan sana kaka kakam, sai ga mutum ya waga ga me ya faru. Kun fahimta? Saboda yana da tsuwa, amma arna fa sai ga ya zabura ga Jesus, kafin ma ya gane ya je kashe kanshi ma. Ko kun da wani abu? Ah, akwai gobara da aka tafi Abuja fa, wasu arnan faɗa suka ringa yi fa cikin shagunan su. Gobara ce ta tashi a kasuwa, sun je suna faɗawa. Shi ko musulmi sai da ce haka Allah ya so. Ko ba haka ba ne ba? Eh, haka Allah ya kaddara. Inna lillahi wa inna, ana yi haƙuri alaji, ai babu komai, ai ba na ba kaina ba. Wani aikin musulunci kenan. Da haka da ya kira shi ya ce shi ba wani abu yake da shi ba, ba wani abu ya tara ba, kawai to shi dai yana yin sallah guda biyar, yana yin kaza, yana yin kaza. To yanzu kana ganin ni ma ne wannan abin da kai kake yi zan samu natsuwa a zuci? Ya ce ƙwarai kuwa. To ya za a yi? Sai ce ai musulunta kawai za ka yi, nawa za a bayar? Ce ai ba kuɗi ake biya ba. Eh, ba da kuɗi ake siya ba. Hai, Allah samu dace. Ahlus sunna Allah saka mana alkhairi. Wannan sai tuna mun dillalan sharri. Kun san dillalan sharri ko? Su waye? Ɗan bid'a kenan. Allah ya kamala Idris ba dan ya mutu ba. Allah ka tsare mana shi. Yace yan bid'a shi dillalan sharri. Wallahi lokacin muna musuntar da maguza akwai wanda muka je, Malam Ali watakila zaka yi tunawa, wajen wani jeshi can wajen damo. Katin lokacin da muke zuwa musuntar da maguza muka je muka same shi, muka yi musunta, ce ka na ai ba ku zo da wuri ba. Yace sanda zai musulunta da shi da matan shi ko guda nawa ne da 'ya'yan shi dai da yawa, ya zo zai musulunta duka gidan shi, kuma shine kamar shugaban ƙauyen. Sai malaman bida suka ce a wai sai ya kawo rago na duka family ɗin shi, sai ya kawo rago duka, zai ba da nashi, zai ba da na matan shi ko guda ne, na manta adadin matan dai, ƴaƴan ma na manta adadin, amma da yawa. Sai ce to shi yanzu gaskiya ba zai iya ba da wannan ragunan duka ba, ya da zai bayar fa, amma shi yana roƙon da Allah yanzu a anshi nashi ragon da na matan shi Da kuɗin da aka ce zai biya, ko ne zai biya 10,000 10,000 tun a wancan lokacin fa. To yanzu yadda zai musuluncin yayi waɗannan abun, aka ce ina za ka wa Allah wasa kenan. Ai sai dai kai duka ko kuma ka fasa. Ku tambayi Malam Musa Sahabi, ina ba ta fahimta, tare muke wannan tafiya lokacin nan. Ya ce to sai ya koma ya je suka ya ce to bayan da zai sai haƙura. Ya ce yana nan sai ga Turawa sun zo da mission da kaza, sun rungume shi, sun ba shi garman shanu, an zauna an ci abinci da shi, an yi kaza yi kaza. Gaskiya ta zo mai, kaji fa, gaskiya ta zo mai. Wai kuma sai yanzu a zo a ce mashi wai dawo ya shiga musulunci. To inda rabo shi kenan, ai ko ƴan uwanmu ne da yake ya ji Hausa, Bahaushe ne ba ma guji. In ko in an da rabo shi kenan dai aka yi fira da raha dai aka yi mun yi mutumin nan shi ina ai ya ga gaskiya yanzu. Su ai suka kulla wannan sharrin, dillalan sharri, yan bid'a. Ina fatan fahimta. Wallahi Allah kaɗai san irin sharrin da suka kulla a ƙasar nan. Wato in Malam Idris yana dira akan yan bid'an nan wanda ba su san irin ɓannar da suka yi ba, sai a ce yayi zafi. Amma mutum da yake cikin Zariya ne, watakila unguwarsu kullum zai je an kira sallah a tada iqama, bai san wani case na wayannan mutanen ba. Halama masallacin yan salafiya ya tashi, baban shi ma dan salafiyan ne shi ma. To me ka sani? Eh, me ka sani da matsala? Baban ka dan salafiya, masallacin ku salafiya ake, tun da ka tashi Allah ya ce Annabi ya ce ake faɗa. Ha, baka san komai ba. Ina fata an fahimci abin. Wallahi masharranta ne waɗannan mutanen da kake kallon su. Allah ne kyauta. Ga wasu kurɗa wannan ana fafata da su, amma za mu magana akan za mu samu lokaci. Wai na ƴan ɗariƙa Jos ɗin nan, ƴan ɗariƙa Jos mana, ina fatan fahimta. To yanda wannan suka ce sai an yi wani, su ma sun ce wannan sun ce sai an yi wani, ga tsarin su ma ga wannan tsarin nasu. A ga maku sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma ku ta kwane kwane, ku tarbas, kuna wani abin nan, ko ba ku yadda ba sai an girmama Imam Maliku. Allah shi kyauta. Da haka wannan bawan Allah tantake ce to shikenan, ba sai an biya kuɗi, ce ba sai an biya kuɗi ba, kaga za ji daɗi. Ya musulunta wajen wannan mutumin yake dan kwana ɗaya biyu kawai shikenan sai ya samu nutsuwa a rayuwar shi ɗin. Shi ne ke ba da wannan labarin a cikin irin wanda suke ba da sababbin musulunta ne suke ba da labari abin da ya kawo da shi kenan. Ga su nan ba iyaka, in kuna duba sababbin musulunta suna ba ku information akan da suka musulunta ɗin. Da mutum ya musulunta sai Allah ya raba shi da wannan damuwa ɗin. Allah dai ka sa mu dace. Don haka jama'a, idan mutane suna son alkhairi shine su shimfiɗa adalci a cikin rayuwarsu, su guji zalunci. Amma matuƙar zalunci ke gaba, rayuwar da yawa ake mai ƙarfi da na mara ƙarfi, wayo ake a ci zalin mutane, sarakuna su zalin talakawa, 'yan siyasa su zalin waɗanda suka zaɓe su, wane ne su yi wannan su yi wannan. In haka za a yi rayuwar, masu kuɗi su zalunci mutanen gari, rana ɗaya kawai su haɗa baki su ƙara kuɗi kawai shi kenan. Ba fa wani abu ne faru, kawai sai su ƙirƙiro ta magana kawai sai su ninninka, ai ta wayyo wayyo. To a ci gaba da yi wata rabbasu, ina fatan fahimta. Amma aka shirya adalci, ku kanku masu kuɗin sai albarka ta fiye a cikin dukiyar taku, sai kun fi mora arzikin naku. Bari mu ƙarasa tun da akwai zance da yawa a hadisin fa. Alhamdulillah jama'a kun fahimci abin ko? Shine malai ce abin da zai haifar da albarka din shine adalci da rashin zalunci, sai Allah ya sa duk albarka ta yi fantsama kuma arziki ya fito daga bayan ƙasa. Sai ya zama kuma irin mayata son kuɗin mutane, sai mutane sai ga mutane ba sa son kuɗin a lokacin. Mutum ya ɗan samu abin da ya ishe shi ya ishe shi kawai. In ka ce to ga wata harka za a samu naira biliyan 15, sai ce me zai da ita? Yau ko gobe ne kiyama ta tashi, na tara me zan da ita? Ina fatan fahimci wannan abun. Yau a lokacin mutane sun tabbatar da daga cikin manyan alamomin tashin kiyama akwai zuwan Annabi Isa din, akwai zuwan Dujal. Annabi Isa na raye, Dujal zai zo. Shi Annabi Isa zai mene? Zai bi shi ya kashe shi. To kaga mutane sun tabbatar da kiyama ta kusa kenan. Sai zama mutane ba su da kwaɗi tsakanin da Allah. Kaman kai ne yanzu a ce ka tabbatar da mala'ika ce sauran ka sati 2 ka rasu, me zai kai ka wajen rikicin samun wata naira miliyan 1,000 nan ko menene, me haɗa ka da ita?
Ina fatan fahimta. Allah dai samu dace. Malaici hatta takuna sajada alwahida khairan min ad-dunya wa ma fiha, ay annahum hina idhin la yataqarrabuna ila Allah illa bil ibada la bi sadaqati bil mal. A lokacin nan za ga ba wani hanyar da ka nemi kusanci zuwa ga Allah da dukiya sai dai ta hanyar yin sai ta abin sai ta hanyar ibada din. Wakila ma'ana aka ce annan nasu yargabuna an duniya hatta takuna sajadul wahida ahabba ilayhi min ad-dunya fiha. Aka ce ƙarshen duniya mutane za su zama ba su da kwaɗayin tara duniya din har sai zama mutum ya samu ya sujuda guda ɗaya ta fi mai farin ciki da ya samu wani abu na tarin duniya. Jama'a kun fahimci wani abun ko? To shine sai ƙarshen da ke cewa sun matala sun mai ƙulu Abu Huraira ko a iqra'u in shi'tum wa in min ahli alkitab illa la yu'minanna qabla mauti, sai ce huwa mawsulun bil isnad al madhkuri. Wannan zaka hada shi da isnad da ya gabata ne. Qala Ibn Jawzi, Ibn Jawzi ce innama tala Abu Huraira hadhihi al aya, Abu Huraira kanta wannan aya ne dil isharati ila munasabatiha liqawlihi, saboda tana ishara ga dacewar ayar da abin da ya faɗa na hadisi. Hatta takuna sajdatul wahida khairan min ad-dunya wa ma fiha, cewa har sujuda guda ɗaya sai ta fi abin da ke duniya da ke cikinta, abin da ke cikinta alkhairi. Fa innahu yashiru bidhalika ila islahin nas, domin Abu Hurairah abin da yake yasa ya kawo wannan ayar yana ishara kan cewa mutane za su gyaru kenan a wannan lokaci din. Kun fahimta mun ta? Domin wa in min ahli kitabi illa li yu'minu bi qawli, to kaga da an imani kenan, sai ya zama to ishara Abu yana ƙarfafa wannan hadisi da gabace shi ne. Wa shiddati imani wa iqbalihim ala alkhairi, da kuma tsananin imaninsu da fuskanta su alkhairi. Fahum lidhalika yu'thiruna ar-rak'ata al-wahida ala jami'id duniya. Dan haka saboda nagartan mutanen sai mutane su zama to a wannan lokacin suna fifita mutum ya samu ya raka'a guda ɗaya akan ya mallaki duniya gaba ɗaya. Wasajadatu tutlaqu yuradu biha raka'a, sujuda kuma akan faɗe ta ana nufin raka'a guda ɗaya ko ma sallah gaba ɗaya. Qala al-Qurtubi, Qurtubi ke cewa ma'anar hadith anna salata hina takunu afdal min as-sadaqati li kathrati al-mali idh dhaka wa adam al-intifa'i bi hatta la yaqbal ahadun. Malam cewa qawluhu fi wa in min ahli al-kitab ce bi ma'ana ma ay la yabqa ahadun min ahli al-kitab wa hum al-yahud wan nasara, ba za a samu wani cikin yahudu da nasara zai saura ba a idza nazala Isa illa amana bi, idan Annabi Isa ya sauka face sai yayi imani da shi. Ma'ana ku kallon ai kenan idan har Annabi Isa ya sauka to ba wani ba Yahude da ba Nasare wanda ba zai imani da wa ba da Annabi Isa. To sai dai inda a sarɗa muturjiya a wajen shine ai kuma a wannan lokacin akwai mabiya Dujal. Su kuma suwaye mabiya Dujal? Mun kanta da ku a baya, Yahudawa su ne wannan rigar da kake gan sasa mai layi layi shine za a same su ne suke zaka suna bin shi. A yanzu ma suwa suke wa Dujal din fighting? Su ne ai duk wannan ɓanna suke da zubar da jini kashe-kashe, wai suna ƙoƙarin su ƙara wato share mai waje ne kawai zo gaba ɗaya. Ina fatan fahimta. To inda iskalin zai kau shi ne ai Annabi Isan zai bi Dujal ɗin ya kashe shi. Idan ya kashe shi kuma sai ƙarshe zama ko gaskiya ta gama bayyana kenan, sai zama babu wani ahli kitab wanda bai musulunta ba, la yahudu wala nasara. Malin cewa hadha masiru min Abi Hurairah ila anna damira fi qawlihi illa la yu'minanna bihi. Wannan tafiya ce a ga Nabi Abu Huraira akan cewa damirin da ke cewa la ila la yu'minanna bihi, wato sai imani da shi ɗin nan, waƙa cewa yana nufin mene? Annabi Isa. Bihi din tana koma kan Annabi Isa kenan. Wa in min ahlil kitabi illa la yu'minanna bihi, kenan babu wani ahlul kitab face sai ya mene? Sai ya imani da Annabi Isa. A wani lokaci kenan? A fassara Abu Huraira a lokacin da Annabi Isa ya zo. Za mu zo mu ji shi kuma Ibn Abbas fassara shi ba haka take ba. Shi me yake fassarawa? Shi ma tafa kan bihi din Annabi Isa din ne, amma shi Ibn Abbas yana kallon a yanzu haka abin yake faruwa. Duk wani Ahlul kitabi ba zai mutu ba sai ya gazgata Annabi Isa akan cewa mene? Shi bawan Allah ne ba Allah ba ne.
Har wani ce Ibn Abbas, to ya kake ganin yin mutunci idan ya faɗo irin daga sama ɗin nan bai samu magana ba? Sai ce koya ne sai an bai da ma ɗan motsa baki imanin nan da shi kuma, sai dai imanin ba zai mai amfani ba. Allah samu dace. To shine sai malam ke cewa wa kadhalika fi qawlihi qabla mautihi, haka nan a faɗin sa Allah da ya ce kafin mutuwarsa, ya ce audun ala Isa, shi ma damiri na faɗin yana koma kan Annabi Isa ne, sai zama dukkan damiran guda biyu kan Annabi Isa suke koma. Wa in min ahlil kitabi illa liyu'minanna bi, ay la yu'minanna bi Isa qabla mauti, qabla mauti ahlil kitabi ko qabla mauti Isa, qabla mauti Isa kenan. Jama'a kun banci abun ko? Sai ce ai illa la yu'minanna bi Isa qabla mauti Isa, sai ya yi imani da Isa ka mutu Annabi Isa. Wa bi hadha jazama Ibn Abbas, wannan shine abin da Ibn Abbas ya jazumi da shi fi ma rawahu Jarirun min tariqi Sa'id ibn Jubair anhu bi isnadin sahihin wa min tariqi Abi Raja'in an Hasan qala qabla mauti Isa. Wallahi wallahu innahu al'ana lahayyin, wallahi innahu al'ana lahayyun, yake cewa yana tsawa da Allah, Ibn Abbas kenan, yanzu haka Annabi Isa na raye, walakin idza nazala amanu bihi ajma'un, sai dai idan ya sako duka za su haɗu su imani da shi. Wa naqalahu an akthar al-ilmi wa rajahu Ibn Jarir wa ghairihi wa ghairuhu. Wannan kuma arwaito wannan magana cewa yadda ka ji fassarar nan, to haka mafi yawan malamai suka tafi akan ta, kuma fatawa da Ibn Jarir ya ɗauka kenan. Wa naqala ahlut tafsiri fi dhalika aqwalan ukhra, malaman tafsir sun kawo wasu fassarori daban akan wannan fassarar aya. Wa anna dhamira fi qawlihi bihi, akan damirin nan inda yake cewa illa la yu'minu bihi ɗin nan, yaqudu lillahi aw li Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, cewa wannan damiri ya koma ga Allah ne ko kuma ya koma ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama kenan. Wa in min ahlil kitabi, a wannan fasara sai ta zama kenan wa in min ahlil kitabi a wannan fasara ta biyu, illa li yu'minanna bihi, bi wa kenan? Bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Kun fahimta? Ko kuma illa la yu'minanna billahi. Kun fahimci abin ko? Sai ya ce wa fi mautihi, a kuma mautihi din sai ya ce ya udu alal kitabi, sai zama damirin ya koma kan baki tabi din kenan, alal qawlaini, a bisa maganu guda biyu, sai zama kenan a wannan fasara ta biyu, wa in min ahlil kitabi illa la yu'minanna bihi, ay la yu'minanna billahi aw bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama qabla mautihi, ay qabla mautil kitabi, kafin baki tabi ya kwanta ya mutu, lalle sai ya yi imani da Allah, sai kuma ya yi imani da wane? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wannan duk zai iya faruwa shi ma. Fassara za ta iya ɗauka kamar Ibn Taymiya ce in fuskoki suna da yawa irin wannan babu tadafi, kuma sai a ɗauke su a wannan fassara gaba ɗaya. Domin muna gani kuma muna ji da yawa rabaran fathers da muke tare da su, zaka suna ga maka cewa su fa sun ma fa san mene cewa addinin musulunci shine gaskiya. Har wani na cewa shi abin da yasa ba sa ma musulunta, wai musulmi suna ce da su kafarai, suna cewa da su arna, arnan banza. Yawa baba ka ji bidiyon nashi ko yana cewa ana ce da su arnan banza. To yoshi sai ce malam ba ɓata lokaci, ce malam barin gaya ma gaskiya, duk wanda ya kai matsayin pastor a cikinmu, ba reverend ba ko bishop ko cardinal ko wane ne, ya fasa musulunci shine gaskiya. Ƙarara yana faɗin wani abu, kuma ita wannan magana ita ce gaskiya jama'a. Ba wanda ya karanta Bible ya ce bai ga musulunci a ciki ba, ballantana wanda ya karambanin zuwa Jerusalem. Don na ce karambani mana, don babu shi a cikin aikin coci, a cikin Bible ɗin, a cikin Kiristanci. To in ya je sai an sa shi alwala, sai an sa shi sallah. Shi ma a yawan musuntar da maguzawa da muke yi can wajen kafar mun taɓa karo da wani, shi ma abu ne sai musulunta kenan. Ya je ya biya kuɗi je Jerusalem, sai ga an sa shi alwala, an sa shi ya sa hula, an sa shi ya yi sallah. Sha to shi abin da ya ruwa ƴan uwan shi kenan. Yana dawa sai ga to shi kenan bari zo musulunta ma kawai abin shi. Yau musulunta kuma a shekarar biya aikin hajji ya koma aikin hajji abin shi. Ina fatan fahimta, haji biyu kenan. Sai a rubuta mai J me suke sawa ne? Jeff ko? Yawa sai kuma sa haji kenan ko? Ina fata an fahimci wannan abin.
So maganar gaskiya, duk wani bakirste da ya dan taka wani abu na ilimi yana san da cewa Annabi Muhammad gaskiya ne, Qur'ani magana gaskiya ne. Zancen ma yadda da Annabi Isa gaskiya ne kuma kaga an wuce wajen. Dole da musunci ai da Annabi Isa kenan. To Allah sa kun fahimci wannan fuska ta ɗaya daga cikin fassarorin da malamai suka kawo din. Wakili suka ce ala Isa, wannan damirin qabla mauti zai kuma ga Annabi Isa ne, cewa duk wani ahlul kitabi sai imani da Allah da manzansa kafin mutuwar Annabi Isa. Kenan yanzu Annabi Isa na raye, zai dawo duniya, sannan kuma zai shekaru kamar karanta a baya, sannan ya mutu. Warawa Ibn Jarir min tariqi Ikrama an Ibn Abbas: la yamutu yahudiyyun wala nasraniyyun hatta yu'minanna bi Allah, hatta yu'mina bi Isa. Fa qala lahu Ikrama, aroto ga Ibn Abbas, Ibn Abbas ke cewa babu wani Bayahudi ko nasara zai mutu sai imani da Annabi Isa. Sai Ikrama ce shi: ara'aita in kharra min baitin aw ikhtaraqa aw taraka aw akala sab', ya kake gani idan ya faɗo daga sama ko ƙonewa ko kuma dabbobi suka cinye shi? Ƙala, sai ce: la ya mutanna hatta yuharrika shafataihi, ba zai mutu ba sai ya motsa bakinsa, bil imani bi Isa, na imani da Annabi Isa. Amma sai malam cewa fi isnadi khasifun khasif wa fihi dhaf, akwai Khasif ibn Jahdar wanda yake shi ma da'ifi ne, ina fatan fahimta. Wasu sun tumce shi ma da mene, cewa kazzabun ne. Yana kai ba shine rawaito hadisin da ake da ke ci na sakin hannu ba, cewa Annabi, hadisin Abu Dhar ne ko, cewa Annabi ya daga in ya kabara harama yana sakin hannun shi, sannan lokacin kuma yakan riƙe a hannu. Sai ka duba hadisin, Khasif ne ya rawaito shi, wanda malamai sun ce da'ifi ne kuma tafarrada bihi, da haka hadisi ne munkar. Ina fata kun fahimci wannan abin, Allah samu dace. To malam cewa rajjaha jama'atun hadal madhhab bi qira'ati Ubay bin Ka'ab, wasu malaman sun faɗin da wannan mazhaba din ta hanyar karatun Ubay bin Ka'ab, ya ce illa la yu'minanna bihi qabla mautihi, sai ya ce ai Ahlul kitabi, wato ana nufin Ahlul kitabi kenan, qabla mautihim. Yazo a riwayar Ka'ab cewa qabla mautihim madan qabla mautihi kenan, sai zama ba wani Ahlul kitab da zai mutu face sai imani da Allah kafin mutuwar shi Ahlul kitabi din kenan. Kaga ya karfa wacce ruwaya din kenan gabata daga Ibn Abbas. Ma'anar aya ala hada, sai da ma'anar ayar a wannan kenan, laysa min Ahlul kitabi ahadun yahduruhu al-maut, ba wani Ahlul kitabi da mutuwa ta zo masa, illa amana indal ma'ayanati, sai ya imani lokacin da ya ga mutuwa gadan gadan, qabla khuruji ruhihi, kafin ran shi ya fita, bi Isa, sai ma da Annabi Isa, wa annahu Abdullah, cewa shi Annabi Isa bawan Allah ne, wa Ibnu amatillah, dan baiwar Allah. Walakin la yanfa'uhu hadha al-iman, sai dai wannan imanin ba zai masa amfani ba, fi tilkal hala, a wannan hali. Ina fata an fahimta. Sai ce kama qala Allah ta'ala, kamar da Allah madaukakin sarki ya ce: walaysat at-tawbatu alladhina ya'maluna sayi'at, ai babu tuba ga mutanen da suke miyagun ayyuka, hatta idza hadara ahadumul maut, sai mutuwa ta zo wa ɗayan su, qala, sai ce: inni tubtul ana, a yanzu na tuba. To idan ya zama mutumin da bai ga gaskiya ba.